Da muka taso muna da'awa, mutanen ƙungiyar Izala sai suka ɗauka da ni da makamantana wai cikin ƙungiyar muke fita muka yi. A'a, ko ɗaya, ni ban taɓa shiga ƙungiyar Izala ba, ko ɗaya. Don haka duk wani ɗan Izala da duk wani malamin Izala da duk wani mai saurare ma da yake tunanin wannan fada ɗan ƙungiyar Izala ne fita yi, a'a, suna tasu da'awar, ina yin tawa, sai dai akwai abubuwan da suke kama da juna, kuma a lokacin ba a kai a faɗaka ba. Su ne irin wannan tuntuni suna cewa Qur'ani da sunna, ni ma ina cewa Qur'ani da sunna, amma a bisa fahimtar salaf. Sai ana cewa shi ya balle daga Izala ne, ya je ya kafa tashi. Ha, ko da ba balle ba ne, dama haka ne, sai dai wannan abin ne mutane ba su ba da hankali sun lura ba. Amma da'awar ba tare muka fara ba, kowa yana tashi ne. Sannan ni ba da wata ƙungiya nake ba, ba tare muke da wasu jama'a ba, ni kaɗai nake da'awata. Don haka su su tsana, waɗannan 'yan ɗariƙa su tsana, waɗannan 'yan Shi'a su tsana, yanzu kuma waɗannan 'yan Boko Boys su tsana. Me yasa? Saboda kowannen su ya ce Qur'ani da sunna. To yaya wane kuma shi kuma zai saba a wajen kaza? A tun farko ne sabanin baka fahimta ba. Tun farko da na ce wa ala manhaji salafil umma, to ina nufin da'awar ba iri ɗaya bace, sai dai a zahiri za a ji kamar ta yi kama, amma ba iri ɗaya bace ko kaɗan. Kai kana cewa ne Qur'ani da sunna in ka ja su ka fassara shikenan da fassara ka. Ni kuma ina cewa Qur'ani da sunna in na jawo su, ni ma sai in kauce, sai in ce ina sahabbai ne kuka fassara, ina annabi ne ka fassara wannan ayar? Shine bambancin. Don haka ku kiyaye, da'awar ba iri ɗaya bace da ta 'yan Brothers, ba iri ɗaya bace da ta 'yan ɗariƙa, ba iri ɗaya ce da ta 'yan Shi'a ba, ba iri ɗaya bace da ta 'yan Boko Haram, ba iri ɗaya ce da ta 'yan Brothers ko 'yan Umma ba. Da'awar mu su Albani muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar salaf. Wato Ƙur'anin da za mu kira ka zuwa gare shi, mu ba za mu fassara da fahimtar mu ba, za mu ɗauko fahimtar magabata. To amma wannan abin fa ya tursasa kuma dole sai mun je mun yi karatu, dole sai mun yi bincike kullum, domin kullum mu gano to aya kaza me magabatan suka faɗi. Kaga waɗannan ƴan ƙungiyoyin kuwa kaf, to babu wannan wajabcin a kansu. Duk wanda ya ja Qur'ani sai fassara da kanshi, duk wanda ya ja hadisi sai fassara. Kuma in ya fassara ko ba buƙatar sai ya faɗi littafi ko ƙwaya ɗaya, domin ba inda ya ɗauko fassara. Mu kuwa dole sai mun ce a duba littafi kaza, a duba littafi kaza. Kuma wannan maganar wallahi muna faɗin ta ne ba dan mai alfahari da littafi ba, sai dan haka ilimi ya gadar. Qur'anin an san shi, hadisin an san shi, to amma ita fassarar da ka ɗauko fa ba a san daga ina take ba, tunda ba ta a Qur'anin, ba ta a hadisin, don Qur'anin gundarin baki ne, hadisin gundarin baki ne. Sai ka ce amma ga ma'anar. Shi yasa sai ka ji an ce to shikenan, ko ba ka duba littafi kaza, duba littafi kaza. Sai ka ce kuma muna alfahari da littafi. Wallahi ba alfahari ne da littafi ba. A'a, abin da muke cewa saba maka din da ka ji an yi a bisa taka fassara, sai mu ce to duba littafi kaza, ka ji dalilin mu kuma daga sahabi kaza a littafi kaza. Kuma babu wata magana da muke faɗi, na'am, ina faɗin wannan da kaina, wadda za mu ce a duba littafi kaza ya zama kawai cikon kaset ne. Idan ka ji na ziraro littattafai 10 a lokaci guda, wallahi tallahi daram dam ne abin da na faɗin na. Wallahi je ka duba, in baka gani ba a cikin littafin da na faɗi, ka zo da naka wannan da na faɗi sunan shi, za ka ga na buɗo maka insha Allah. Hadda tana nan shekaru 30 da suka wuce, abin da na haddace ba wai zubewa ba, har yau bai rawa ba. Abin da na karanta kuma ko kaɗan ido na bai kauce akan abin ba. Da na sa hannu za a ga na zaro, sai ga na buɗo maka in ce gashi, babu matsala. An taɓa zuwa makabarta jama'a, aka je za a saka mace ce a kabari. Da aka je sai ainihin na ce waye daren jiya bai kwanta da matar shi ba? Har wani shi ya yi karatu a Misra, mu ban taɓa jin wannan abun ba, mu ba mu kaza ba. Na ce keep quiet. Na ce kai mana shiru shiru shiru. Na ce waye jiya bai kwanta da matar shi ba a daren jiya? Wani ya ce gashi, wani ya ce gashi. Na ce ku shiga ku saka ta. Na ce jama'a, haka annabi ya faɗi, magana tana nan a cikin Sahihul Bukhari da littafin Al-Muhalla. Wai ashe shi ya dawo daga Masar ne kwanan nan da karatu, yana ganin shi ya zo waye shi, yana ganin nan duk ya zo ya samu bushman, ya samu mutanen banza gidadawa. Sai gashi ya ɗauko Bukhari da Al-Muhalla ta Ibn Hazm, ya zo ya same ni a wurin ɗinki. To gashi ya zo shi bai gani ba. Sai na ce to shikenan, sai na dubo mishi, sai na nuna mai wannan, sai na nuna mai nashi ne ya zo da su. To amma ai wannan abin kuma ba a san shi ba. Sai na ce a tashi ka bani guri. Na faɗi magana ka yi musu, na faɗi littafi ka kawo, na buɗo maka, kuma ka ce ba a sani ba. Ba a sani ba, wannan kai ne a wurinka dalili. Ba a sanin ba ne, ni ne limamin gawan, ni ne wa gawar sallah, ni ne komai. To kuma an je makabarta na ce a yi kaza, ma'ana kenan sai iya abin da mutane suka sani.
Aka sake wata munasaba haka, aka ɗauko gawa sai aka saka ta ta kwanta a hannun hagu ta kalli yamma. Aka zo za a yi sallah, sai na ce a'a, a je a juya ta ta kwanta a hannun dama ta kalli gabas. Sai wani ya ce ai duk ɗaya ne. Sai na ce a'a, ba ɗaya ba ne. Sai ce wai meye dalili na? Sai na ce a'a, ni kan dalili na ai a sarari yake, hadisi ne sahihi cikin littafin Abu Dauda da Daraqutni. Kai me dalilin ka na cewa a sa gawa akasin haka? Wai a wai duk ɗaya ne. Na ce a'a, na ce da ilimi da jahilci duk ɗaya ne? Ana ce maka ga abin da annabi yake yi, kana cewa a duk ɗaya ne. Aka ce wanda Allah kada a ɓata lokaci. Na ce wallahi ba za a yi wa gawa sallah ba sai an je an yi. To na ce ku shiga da ita cikin zauren nan, aje a juya ta ne sai ta fuskanci alƙiblar. Aka je aka sai zuciya, sai ya tafi bai yi sallar ba. Muka ce oho, sharrun wa za tafi, Allah raka taki gona. Muka yi gawa sallah, aka je aka saka ta a kabari. Sai aka je aka yi taɓa ta sunana, ya je ya kawo mana rudani. Ya ka je wani ne na kawo rudani? Wai gawar musulmi a je a sa ta ta kalli yamma, wai kuma wani ne na kawo rudani? Shikenan sai shugaban ƙungiyar su sai zo ya same ni wata rana, ya ce to wallahi shi bai taɓa ganin wannan magana ba ta cewa a fuskantar da gawa ta fuskanci alƙibla. Na ce ba taɓa ganin ne, kana shugaban ƙungiya kuma malami ne ma me ce? Sai na zaro littafi haka, sai na nuna mishi, na ce ka gani, gashi a cikin Ahkamul Jana'iz, amma Abu Dauda da Daraqutni su suka rawaito hadisi. Sai ce wallahi bai taɓa gani ba. Na ce to shine ɗaya daga cikin malaman ka yaso ya kawo rudani, sannan kun je kuna ta zagi na a gari. Wannan shine laifin da Albani ya fa shekaru 30. Aka haife ka kai ɗan shekara 20, ka tashi ka ji ana zagin Albani, ka tashi an ka ji ana zagin Albani. Aka ce me yasa? Ce ya kawo rudani, ya kawo sabon abu. Ya kake kenan fa. Ga waɗanda sai kawo rudani nan da sabon abu, da gaske ake da an yi musu raddi. Ba shegen malamin da muka je ne musu raddi, tun dan kai musu raddi za su je su harbe ka. Ashe wannan yana fassara nan gaba duk wanda zai yi da'awa, in ya san zai zo da sabon abu, to ya riƙe bindiga. Wani malami na saba ma sai ka bindige shi, to sai sauran su yi shiru. Goban ka sake kawo sabuwa, ba wanda zai musu. Ashe tun farko da aka tashi ana taɓa ta sunan mu ma da mun sa bindiga da kulki da wuka muna yanka su ta ƙiya da shi kenan. In shi ne kawai dalilin, shi ne kawai. In ba haka ba sai ka je ka samu an saka wa mutum ya ƙi jinin Albani. Ka ƙi jinin Albani me yasa? Wasu sai mun haɗu da su a wurin aikin hajji sai su amma wai kai ne Albani da muke je ka, amma mu ba haka ake da an ce faɗa ne ku dukan mutane ku ƙi haka aka ga haka sabo. Duka wani laifin shi ne ba saboda ba mu shiga ƙungiyar kowa ba, ba mu rijista da ɗariƙar kowa ba. Ba ku san tarihin irin mu ba ne, ba ma shiga ƙungiyar kowa, mu ba ƙungiyar kowa na shiga na fita ba. Tun farko haka da'awar take, tun farko haka da'awar take. To amma wancan ya ce Qur'ani da hadisi, wancan ya ce Qur'ani da hadisi, mu mun ce Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar salaf. Sai ce shi ma tare yake da su, amma ya fita ne ya je ya kafa tashi. Ba haka ba ne ko da tun tufi irin mu tarihi mu ba ma shiga ƙungiyar kowa ko ɗariƙa kowa. Muna nan muna da'awar ne Qur'ani da sunna din, amma a bisa fahimtar salaf. Abinda daga cikin ke hana mu shiga wata ƙungiyar wani ko ɗariƙar wani, kowace ƙungiya tana da iya abin da ta ƙayyade wa kanta. Amma kaga mu tun da mun ce a bisa fahimtar salaf, gobe za mu iya ganin wani abu wanda ya daidai da fahimtar salaf, mai yiwa ƙungiyar ta ce ita bata yadda ba. Jibi za mu iya ganin ga wani abu da ya dace mu ce wannan shi ne daidai da fahimtar salaf, sai ɗariƙar kaza sai ta ce bata yadda ba. To mu kuma abin da ya tabbata Qur'ani da sunna da fahimtar salaf, babu abin da ke hana mu ɗabbaka shi insha Allah ta'ala. To shi yasa tun farko sai ga mun ce a ba na cikin ƙungiyar kowa. Sai a ce neman shugabanci ne, neman girma ne, son a ji kai ne. Sai mu ce a'a, in ba neman shugabanci ne mu ma da sai mu ce ai mun kafa ƙungiya, mun kai ƙarfin mu kafa ƙungiya, amma mun kyamar kafa ƙungiya ma muke yi.